Idan na sami yardanmu duka mu buɗe a cikin littafin Matthew Sura 16 aya kuma 24 zuwa 25. Maganar Ubangijin Allah tana cewa, sai Yesu ya ce wa almajiransa, duk mai son bina sai ya ki kansa ya ɗauki gicciyensa ya bi ni. Duk mai son tattalin ransa zai rasa shi, duk kuwa wanda ya rasa ransa saboda ni zai same shi. Ubangijin Allah ya sa albarka a kalmansa. Idan muka duba cikin wannan tafiya ko kuma cikin wannan rayuwa da muke ciki, akwai ababe da dama wanda duniya take kikirowa, akwai abubuwa da dama wanda duniya take kawowa. Wani lokaci idan ba mun mai da hankalinmu ba, za mu sa hannayenmu a cikin wasu abubuwa wanda ba za mu iya mu ɗauke gicciyenmu mu bi Isa Almasihu ba. Yana buƙata mu kula, yana buƙata mu ware kanmu bisa ga abubuwa wanda duniya take kikirowa, wanda duniya take kawowa. In ba mu juye ko kuma mun ware kanmu daga cikin waɗannan ababen ba, to zai hana mu domin mu ɗauki gicciyensa mu bi shi. Zai hana mu domin mu juyo daga wasu ababe da yake ɗauke hankalinmu, da za mu sa hakulanmu a Ubangiji. Na ba shi kan magana cewan ware kanka daga kayan duniya, ware kanka da kayan duniya. Akwai wasu ababe ko kuma wasu mutane damuwansu shine duk wani abin da suka gani wanda duniya ta kikiro za su same kansu a ciki, za su sa hannunsu a ciki. Wanda kuma kamar yadda na faɗa, idan ba mu yi hankali ba, ba mu sa kula ba, shine zai hana mu domin mu zama almajiran Yesu Almasihu na ƙwarai. Dalili shine Yesu ya kira almajiransa, ya kuma damka musu aiki, ya ba su abin yi, ya tafi. A yau zamanin namu mu ne almajiran Yesu Almasihu. Yadda Allah ya hallace mu, ya hallace mu ne da nufi, kyakkyawan nufi, ya kuma mallaka mana, ya damka mana ababe da dama wanda za mu yi shi. Amma yau, saboda kayan duniya, saboda abubuwa da dama da take cikin duniya, da ta cika duniya, duniya tana kawo ta, tana kikiro ta, ya ɗauke hankalin mutane. Ba su zama cikakken almajiran Isa Almasihu kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya bayyana ba. Shine wannan aya yana bayyana mana cewa bari mu yi nesa da irin waɗannan ababen. In ba mu yi nesa da su ba, ba za mu zama almajiransa ba, ba za mu iya mu ɗauki gicciyensa domin mu bi shi ba. Na ɗaya na bayyana a nan cewa dukiya da nishaɗi. Idan aka bayyana dukiya ya ɗauka komai da komai, da kuɗi da sauransu, da kuma kaya na jin daɗi wanda kowa yana buƙata domin ya sami wannan hanya na jin daɗi. Wani lokaci abin da ya ɗauke hankali almajiran Isa Almasihu a zamanin namu, wato mu kenan, shine kuɗi. Domin wasu bisa ga mindset nasu sun ɗauka kamar kuɗi shine komai. Akwai wani wuri wanda jiya ina tare da su aka yi wani debate ne cewan ƙauna da kuɗi, shin kuɗi zai iya sayi ƙauna ko kuma kuɗi ba zai iya sayi ƙauna ba? So mutane sun kawo gudumawansu, sun bayyana yanayin, sun bayyana yanayin, sun bayyana yanayin, sun bayyana yanayin. Amma da muka duba muka gane cewa bisa ga mutane duniya yadda suka ɗauki kuɗi, sun aza kamar har ma mulkin sama ma kuɗi zai iya saye ta. Mun gan mindset na mutane yadda kuma suka ɗauki duniya, yadda kuma suka ɗauki kuɗi, cewan kuɗi komai ya fi duk wani abin da yake. Amma Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa sai mun yi nesa, mun juyo, mun bar wasu ababe, mun musanci waɗannan ababe da suke ɗauke hankalinmu domin mu zama almajiransa. In ba haka ba, Ba za mu iya mu kasance almajiransa domin mu bi shi ba. Idan muka duba cikin littafin Matthew Sura 19 aya 16 zuwa 22, ya bayyana mana wannan saurayin wanda ya zo ya sami Yesu, ya ce yaya zai yi ya gaji mulkin sama, ya gaji mulkin Allah. Ya bayyana masa, ya ce ga ka'idodi, hanyoyi da za ka bi, ka bar wannan, kada ka yi zina, kada ka yi shaidar zur, ababe da dama ya bayyana masa. Ya ce, ahab, ai wannan da kake bayani na riga na gama shi, na kiyaye shi. Ya ce to amma abu ɗaya ya rage. Ya ce abin da kake da shi bare ka sayar, ka rabar wa gajiyayu. A can ne suka sami damuwa. Mun gan kuɗi. Ya sami tiketi na tafiyan sama, amma abin da ya hana shi shine menene? Kuɗi. Akwai mutane da dama, akwai Krista da dama, akwai jama'a da dama wanda muke zazzaune a nan, wanda muke nan duniya, muna ɗaukan kanmu cewa mu almajiransa ne, amma idan aka gwada mu gwadawa ƙwarai da gaske za mu faɗi kamar yadda wannan ɗan saurayin ya faɗi. Domin yana gani kamar a'a, ba shi ba, wannan kuɗin ba zai taɓa rabu da shi ba, amma kuma yana so ya zama ɗaya daga cikin almajiran Isa Almasihu, yana so ya bi shi, yana so ya san wane ne Yesu Almasihu. Ɗaya daga ciki kuɗi ya faɗa da shi. Mu masu bi a yau, mutane da dama wanda sun kasa su kasance almajirin Isa Almasihu, su zama ɗaya daga cikin almajirin Isa Almasihu a yau, shine maganan kuɗi da abin da kuma za su samu su yi nishaɗi na duniya da shi. Shi yasa na ce kan magana ta bayyana mana cewa dole ne mu ware daga cikinsu, dole ne mu zama daban daga irin waɗannan mutane idan muna shirye mu zama almajirinsa, muna shirye mu ɗauki giciyarsa, mu yi wannan tafiya tare da shi, mu yi wannan aiki tare da shi. Na biyu, garin dama. Akwai mutane da dama waɗanda suna buƙata su kasance su yi tafiya da Ubangijin Allah, su yi hidima tare da shi, amma kuma akwai garin dama. Garin dama, abin da suka ga dama shine za su yi, abin da suka so waransu shine za su yi. Har a cikin ikkilisiya ana samun irin wannan mutanen. To ban ga dama ba in yi wannan, ra'ayina ne. Irin wannan mutanen ba dama su zama almajirin Isa Almasihu, ba dama su yi tafiya tare da shi, ba za su iya ɗauka gijiyarsa domin su yi tafiya tare da shi ba. Dole ne sai mu yi nesa da irin waɗannan, dole ne sai mun zubar da irin wannan halaye a cikinmu. Idan muka duba cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 1 zuwa 11, ya ba mu labarin Hananiya da matarsa a lokacin da suke gudumawa na masu bi, su ma suka ce bare su tsoma hannunsu a ciki. Sun yi alkawali domin za su sayar da mallakansu su bayar a yi wannan tafiya tare da su. Sun gama shawara, sun sayar, ya dawo ya mika. An tambaye shi, abin da kuka yi alkawali shi ne ka kawo? Ya ce haka ne, garin dama. An kuma ba haka ba, ya yi karya domin nasa ne, duk abin da ya ga dama shi ne zai yi. Haka ne mu masu bi a yau. Ubangijin Allah ya zaɓe mu mu masa hidima, ya zaɓe mu mu zama almajiransa, mu yi masa aiki, amma kuma sai mun ga dama tukuna mu yi wannan aiki, sai mun ga dama tukuna mu yi abin da Ubangijin Allah ya halarce mu mu yi. Idan muka ci gaba da duba labari cikin Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 1 zuwa 11, mun ji cewa a dukansu a lokacin da aka gama da shi Hananiya, matan mata zo, the same abin da ya faru da Hananiya haka nan ne ya faru da matan. Domin abin da suka ga dama shine suka bayyana, abin da suka ga dama shine suka yi. Ƙarshen sun sami kansu cikin mutuwa, sun sami kansu cikin fushin Ubangijin Allah. A cikin ikkilisiya ma akwai garin dama, abin da mutum ya ga dama shine zai yi shi. An kuma da farko na bayyana cewa Ubangijin Allah ya halarce mu da kyakkyawan nufi, mu zama almajiransa, mu bunkasa rayuwa, mu bunkasa aiki, mu yi masa abin da ya halarce mu domin mu yi masa. Amma yau sai abin da muka ga dama tukuna mu yi, sai abin da ranmu ya so tukuna mu yi masa. Mun ga Hananiya sun yi garin dama da abin da Ubangiji Allah Ya ba su, ƙarshen ya kai su ga mutuwa. Ɗan uwa, idan ba mu tsaya mun cika nufin Ubangijin Allah ba, idan ba mu tsaya mun yi abin da Ubangijin Allah ya halarce mu mu yi masa ba, a ƙarshen za mu sami kanmu a inda Ubangijin Allah bai nufe mu mu sami kanmu a ciki ba. Yana da muhimmanci mu gane, mu ware kanmu, kada mu bi abin da duniya take bunkasawa, kada mu bi abin da zai ɗauki hankalinmu. Da ba za mu iya bin Isa Almasihu ba, da ba za mu iya zama almajiransa ba, ba za mu iya mu ɗauki giciye domin mu yi tafiya tare da shi ba, sai mun musanci wasu ababe wanda zai ɗauki hankalinmu. Sai mun juya, mun juyo, mun bar wasu ababe wanda yake ɗauke hankalinmu. Wannan aya ta bayyana mana. Na uku, iko. Iko wato power. Kowa yana buƙata. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 8 aya 18 zuwa 22 ya bayyana mana labari Bitrus da Yahaya a lokacin da suke ɗaura hannu wa masu bi domin Ruhu Mai Tsarki ya sauko a gare su, da aka musu baptisma ba su sami wannan Ruhu Mai Tsarki ba, ana ɗaura musu hannu domin su sami wannan Ruhu Mai Tsarki. Abin al'ajibi yana faruwa. Sai wani ya ga abin da Bitrus da Yahaya suna gudanarwa, ya ji daɗi, shi ma yana bukatan wannan iko, wato Saminu, shi ma ya miko kuɗin shi domin a bashi. Ya ce, ga kuɗi a nan, nima ina bukatan wannan iko domin in yi abin da kuma kuke yi. Mun ji cewa a lokacin Bitrus ya bayyana wasu ababe wanda bai ji daɗi ba, ya la'anta shi, ya fara neman gafara cewa a yafe shi, kada waɗannan ababen da aka bayyana ya faru da shi, ya bayyana a kansa. Mutane da dama a yau ba abin da suke buƙata shine iko, su yi wasu ababe wanda su suke so maransu, suke buƙata duniya su gani a wajensu. Iko, power. Mun gan ya gani cewa yana buƙatar ya sami wannan iko. Idan ya sami wannan ikon, ya san yadda zai yi amfani da shi, ya san yadda kuma zai yi ya gane mutane su gane cewa yana da wannan iko. Akwai mutane da dama suna bukatan wasu wurare suna shiga domin su sami wannan iko, su sami wannan power, domin sun san idan suka sami wannan ikon za su bunkasa wasu ababe da shi. Shi yasa yau mutane da dama ana samun su a ƙungiyar asiri. Mutane da dama ana samun su a wasu hanyoyi daban-daban wanda bai kamata ba. Idan aka duba kuma masu bi ne a wajen. Har kuma Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana duka mu masu bi, mu almajiri ne na Isa Almasihu domin mu yi aiki tare da shi. Dalilin da ya sa ya bar mu a duniya kenan. A lokacin da zai koma ya mika mana iko, ya ba mu wannan aiki domin mu yi aikinsa, ya ba mu wannan yankaranci domin mu yi aikinsa. Amma yau mun baude, mun bar wannan iko da ya ba mu domin mu yi amfani da shi. Mun je muna neman wasu iko, mun je muna neman wasu ababe daban wanda za mu yi aiki wanda bai shafi na Ubangijin Allah ba. Shi yasa a yau yawanci inda ake samun mutane cikin ƙungiyar asiri shine masu bi. Za a sami masu bi masu tsame hannunsu a cikin wannan aiki. Wasu aikoki wanda ba daidai ba, wasu aikoki wanda bai kamata a sami masu bi a ciki ba, domin menene? Suna bukatan iko. Bisa ga Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana cewa idan muna so mu zama almajirinsa na gaske, mu zama almajirinsa na ƙwarai wanda za mu yi aiki tare da shi, sai mun kauce, mun bar waɗannan ababen, sai mun yi nesa da waɗannan ababen, za mu zama almajiransa, mu ɗauki giciyarsa, za mu yi tafiya tare da shi. Ɗan uwa, ‘yar uwa, ban san naki ba, ban san naka ba, menene yake hana mu mu ɗauki giciyarsa, mu yi tafiya tare da shi, mu yi masa aiki? Ban san naka ba, ban san naki ba. Amma yau Littafi Mai Tsarki yana bayyana mana, maganar Ubangijin Allah yana bayyana mana a fili cewa sai mu yi nesa da irin waɗannan ababen, sai mun juya baya, mun bar waɗannan ababen, za mu iya mu zama almajiransa na gaske, za mu iya mu zama almajiransa kamar yadda ya bayyana mana a cikin Littafi Mai Tsarki. Zarafi ne wanda ya ba mu, zarafi ne wanda kuma ya kamata mu yi bimbine a ciki, mu zaba wanne ne muke ciki a yau, mu zaba menene za mu yi a yau, mu zaba nufin Ubangijin Allah da ya hallace mu, bare in yi ƙoƙari in cika nufinsa, domin a lokacin da zai bar duniya ya ba mu wannan iko, ya mallakar mana duk abin da za mu yi, mu yi shi cikin sunansa.
Za mu iya kuma mu yi shi fiye da abin da bai yi ba, bisa ga Littafi Mai Tsarki da ya bayyana mana. So muna buƙata irin waɗannan ababe da suke ɗauke hankalinmu, irin wannan ababen da suke janye mu, ba za mu iya mu zama almajiransa na gaskiya ba. Bari mu yi ƙoƙari mu yi nesa da shi, bari mu yi ƙoƙari mu zubar da shi, mu dawo domin mu ɗauki wannan giciyan, mu ɗauki wannan wahalan, mu ɗauki wannan tsananin, mu yi tafiya tare da shi. Wasu masu bi a yau wahala ya sa su ba za su iya su zama almajirin Isa Almasihu ba. Wasu damuwa ba za su iya su zama almajirin Isa Almasihu domin ba su so su kasance cikin wannan yanayin. Amma bisa ga Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana, dole ne za mu fuskanci irin waɗannan wahaloli, dole ne za mu fuskanci irin waɗannan ababen idan muna so mu zama almajiransa na gaske, idan muna so mu zama almajiransa na ƙwarai, sai mun tsaya da gaske. Amma idan muka ce za mu bi abin da duniya take kawowa, duniya take hadasa mana, ba za mu iya mu zama almajiransa ba. Cikin ayoyi da muka karanta, mun ji mutane da dama, waɗannan mutanen da dama, abin da suka sa wa kansu ya hana su su zama almajirin Isa Almasihu. A ƙarshe wasu sun rasa ransu, a ƙarshe kuma wasu da sun sami tiketi wanda za su sami shigan mulkin sama, amma kuma kuɗi ya hana su, abubuwa da dama ya hana su. Dan uwa, idan Yesu Almasihu ya bayyana, ko kuma idan aka ce za mu bayyana a gabarsa yau, menene zai hana ki zuwa? Menene zai hana ka zuwa? Menene zai hana ni zuwa? Idan aka ce yau za a bayyana, za mu bayyana a gabarsa, menene zai hana ki zuwa? Menene zai hana ni zuwa? Menene zai hana mu zuwa? In akwai wani abin da zai hana mu zuwa yau, mu yi ƙoƙari mu yi nesa da shi, mu ware kawunanmu daga cikin waɗannan ababen wanda zai hana mu zuwa tare da Yesu Almasihu. Nan za mu dubi labarin wasu mutane waɗanda ko a cikin wahala, a cikin yanayi, sun tsaya suka ce za su tafi tare da Isa Almasihu, kuma sun zama almajiransa na ƙwarai. Idan muka duba cikin littafin Daniel Sura 3 aya 16 zuwa 18, waɗannan mutane uku, Shadrach, Meshach, Abednego, suka fuskanci ƙalubale wanda cewa su bar Allahnsu su bauta wa gumaka na sarkin Nebuchadnezzar, amma suka ce ko da Allahn da muke bauta mishi bai taimake mu ba, ba za mu menene rusuna wa Allahnka ba. Shin za mu iya mu musunci irin waɗannan ababe wanda zai ɗauke hankalinmu, ba za mu zama wanda zai sa ba za mu zama almajirin Isa Almasihu na ƙwarai ba? Waɗannan mutanen an ba su option cewan ko ku rusuna wa wannan gumakun ku yi musu sujada, ko kuma a sa ku cikin wuta. Suka ce ko da Allahn mu da muke bauta masa ba zai tsaya mana ba, ba za mu taɓa rusuna mu bauta wa gumakan sarkin Nebuchadnezzar ba. Cikin ban gaskiya babu abin da zai ɗauke su da ba za a lissafta su a cikin almajirin Isa Almasihu ba. Sun tsaya daram suka ce babu. An yi ta yi da su suka ce babu. An hukunci ta zo, sun fuskanci wannan hukuncin. Ubangijin Allah ya taimake su, ya ba su kariya. Waɗanda suka hukunta su, su da karan kansu sun gane cewa Ubangijin Allah da mutanen nan suke bauta musu, Ubangijin Allah ne mai rai. Da karan kansu suka ce za su bauta wa Ubangijin Allah na Shadrach, Meshach da Abednego. Dan wa, akwai wani ƙalubale da kun taba faɗuwa a ciki wanda mutane suna baka shawara ga hanya, ga hanya, kace ba za ka taba bin wannan hanyar ba in ba Ubangijin Allah zai taimake ni ba. Mutane da dama idan sun fuskanci ƙalubale, to akwai wani magana da ake yi dai ban sani ko ya aka yi gyaran wannan maganan ba. Za su ce to in haka ne ka je wajen masu duba. Ban san masu duban nan ko bokaye ne ko kuma wani yanayi ne, ban sani ba. Don haka na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan, ya gagara. To abin da zai yi shine bari in je masu duba, wajen masu duba. Ban san masu duban nan Yaya ne? Zai bokaye ne ko kuma ya suke duba? To, I don't know. Inda masu bi suke kai kawunansu kenan. Amma mu dubi almajirai na ƙwarai waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka fuskanci damuwa, sun ga mutuwa a ido, sun ga ababe wanda zai faru da su a ido, amma suka ce ba za su taba rusuna ba. Sun tsaya daram, Allah nan za su bi shi. Ɗan uwa, kefa, kaifa, mufa. A lokacin da muka fuskanci damuwa, ina ne muke barin Allahnmu? Ina ne muke ajiye Allahnmu? A lokacin da ƙalubale ta zo mana, wane ne muke kira? Wane ne muke tsaya a gare shi? Shi yasa yau masu bi da dama suna fuskantar ƙalubale. Shi yasa yau gidajen aure yau da dama yana fuskantar ƙalubale. Dalili shine, a'a, ai akwai wahala cikin wannan tafiya, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ina Ubangijin Allahnmu, shi wanda ya halarce mu, shi wanda ya yi mu, ya san da mu. Shi yasa masu bi a yau ana samun su a cikin wani aiki wanda bai kamata ba, yawu yawu da shauransu, domin ba zan iya ba, ba zan iya in tsaya cikin wannan wahalan ba, ba zan iya in tsaya cikin abin da nake fuskanta ba, don haka bari in nemo wani hanya. Ina Allahnmu? Ina muka bar Allahnmu wanda muke bauta masa, wanda muka zo gabansa, muke zuwa gabansa a kowane lokaci mu ɗaukaka shi cewa shi ne Allah na gaske, shi ne Allah na kware, babu wani Allah sai shi kadai. Amma lokacin da muka shiga damuwa sai mu manta da shi. Waɗannan mutane uku sun gane cewa Allah da suke bauta masa a kowane lokaci, ko cikin damuwa ko cikin jin daɗi, a kowane lokaci Allahnsu ne, kuma zai taimake su, zai ba su nasara. Sun tsaya daram. Idan mu ma cikin damuwa, cikin kowane yanayi, idan muka tsaya cewa Allah nan da muke bauta masa shine a kulliyomi zai ba mu nasara, zai ba mu nasara. Kusa da ƙarshe, waɗanda sun zama almajiran Isa Almasihu na ƙwarai, za mu dubi littafin Ayuba Sura 2 aya 7 zuwa 10. Ayuba Sura 2 aya 7 zuwa 10. Labarin Ayuba. Ayuba ya fuskanci ƙalubale, ya fuskanci tsanani, ‘ya'yansa sun mutu, dabbobinsa, duk abin da ya samu ya tafi. A ƙarshe Ayuba ya shiga rashin lafiya. Menene ya zo wa matan Ayuba? Ya ce, Ayuba, kana riƙe da bangaskiyanka na har yanzu? Menene Ayuba ya bayyana? Ya ce, a lokacin da muke walwala, muke jin daɗi, Ubangijin Allah ya tanada mana waɗannan ababen, ba ki yi wannan magana ba sai lokacin da muka sami ƙalubale, muka fuskanci damuwa, muka fuskanci rashin lafiya, shine za ki kawo wannan shawara? Ya ce daram. Mun ci gaba da karanta littafin Ayuba, zai bayyana mana cewa a lokacin da Ayuba ya ke musunci Ubangijin Allah, ya tsaya cikin bangaskensa, ya yi imani cikin abin da Ubangijin Allah ya masa, mun ji cewa ya sami sauƙi, abin da ya rasa Ayuba ya samu fiye da abin da da yake da shi ko kuma abin da ya rasa. Ɗan uwa, muna buƙata mu tsaya da ban gaskiya. Muna buƙata mu musunci kawunanmu cikin wasu ababe wanda zai ɗauke hankalinmu da ba za mu zama almajiri Isa Almasihu na ƙwarai ba. Domin mu ne almajiransa. Su wane ne? Mu ne a yau. Mu ne a yau. Kuma cikin aya da muke karantawa ya bayyana wa almajiransa ne. So wannan aya da muka karanta yau da mu yake magana. Idan ba mu musunci kawunanmu ba, ba za mu iya mu tafi tare da shi ba. Mu musunci kawunanmu cikin wasu abubuwa wanda yake ɗauke hankalinmu, wanda yake raunana bangaskenmu, wanda yake jawo hankalinmu zuwa ga wasu abubuwa daban. Ba za mu yi hidima a gaban Ubangijin Allah kamar yadda ya kiraye mu ba. Zarafi ne, zarafi ne. Cikin zarafi da ya ba mu, bari mu yi amfani da shi. Cikin zarafi da ya ba mu, bari mu yi ƙoƙari mu zama almajiransa na ƙwarai da gaske, waɗanda jama'a za su gani su shaida cewa waɗannan mutane almajirai ne na Yesu Almasihu na ƙwarai, da zai zama musu bishara ne a rayuwa, da zai zama musu sanadi wanda za su gane cewa Allahn da muke bauta masa Allah ne na ƙwarai, da za su yi marmari, su ma za su yi buƙata domin su haɗu, su sadu, su yi zumunci da wannan Ubangijin Allah da muke bauta masa.
Amma a lokacin ƙalubale kada mu yi nesa da shi. Idan muka yi nesa da shi, ya nuna cewa mun raunana Ubangijin Allahnmu wanda muke bauta masa. Labarin mutum biyu wanda muka samu da Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana, waɗannan mutanen sun jimre, sun yi aiki, sun tsaya kuma cikin bangaske su, sun tsaya kuma cikin kowane yanayi. Ko da mutuwa ya ɗauke su, sun san cewa suna tare da Ubangijin Allah, suna tare da shi a mulkin samansa. Na ba da gaskiya a yau za a lissata mu ɗaya daga cikin almajirin Isa Almasihu na gaskiya a cikin sunan Yesu. A daidai wannan lokaci za mu yi addu'a wa kawunanmu, za mu yi wa addu'a kawunanmu cikin wannan sako da Ubangijin Allah ya ba mu. Ina ne naki ƙalubale, ina ne naka ƙalubale? Cikin sako ne da muka ji, ina ne naki ƙalubale, ina naka ƙalubale? Mu roki Ubangijin Allah ya taimake mu, bare mu yi nesa, mu ware kawunanmu cikin wannan yanayin, mu yi nesa da irin wannan ababen da muke fuskanta, da za mu musunci Yesunmu, da za mu musunce shi, ba za mu ce shi ne Allahnmu ba a duk lokacin da muka fuskanci wannan ƙalubale. Mu roki Ubangijin Allah, mu roki Ubangijin Allah, mu roki Ubangijin Allah. Gawa Ubangijin Allah ya gafarta mana, ya yafe mu, ya ba mu zuciya a duk lokacin da ƙalubale ta zo mana, za mu gode masa. A duk lokacin da ƙalubale za ta zo mana, za mu tsaya daram kamar yadda Shadrach, Meshach, Abednego da kuma shi Ayuba ya tsaya. Roki Ubangijin Allah, yi kuka zuwa ga Ubangijin Allah.
Sa'an da muka mika kawunanmu zuwa ga Ubangiji, mu gode masa domin Allahnmu mai jin addu'o'i ne. Isa Almasihu, shugaban ban gaskiya, mun yi maka godiya, mun ɗaukaka sunanka domin kai kadai ka isa mu yi maka yabo da ɗaukaka. Mun gode maka domin bawa da ka yi amfani da shi domin mu da safiyan nan, inda ya ciro ya ba mu. Ubangiji, ka sa mishi albarka, ka bunkasa shi domin gobe mu sake ji daga gare shi. Muna roƙonka Ubangiji, kunnuwan nan da muka ji, ka taimake mu mu ware daga ababen da za su ɗauke hankalinmu zuwa gare ka. Ubangiji, kowane ɗayanmu ka san damuwanmu, ka san inda muke kasawa. Wurare da muka kasa da ya sa muka yi nisa da kai, muna roƙonka Ruhu Mai Tsarki ya shugabance mu don mu ware daga cikinsu. Ubangiji, ka ba mu wannan ban gaskiya da ƙarfi a cikinka. Da safen nan Ubangiji, muna roƙonka Ubangiji, ka ci gaba da albarkaci kunnuwanmu. Kada ka sharanta mu akan wa'annan ababen da muka ji, amma ka iza mu mu aikata nufinka a cikin sunan Yesu. A ƙarshe duka bari sunanka ya samu ɗaukaka. Uba, muna roƙonka, waɗansu mu kayan duniya, waɗansu kuma wahalu sun ɗauke hankalinmu daga gare ka. Idan akwai waɗansu daga cikinmu da damuwoyin duniya sun sa mun ɗauke zuciyarmu daga gare ka, muna gani kamar babu bege. Muna roƙonka Ubangiji, bari Ruhunka ya dawo mana da begen nan a cikin sunan Yesu. Mun gode maka Uba, da muka zo ba za mu koma kamar da muka zo ba, domin albarkunka masu yawa. Ruhu Mai Tsarki zai jagorance mu, Ruhu Mai Tsarki zai nuna mana abin da za mu yi shi. Mun gode maka. Wannan shine roƙonmu cikin sunan Yesu, kai ne mai cetonmu. Amin.